Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji ƙarin shugabanni biyu a nahiyar Turai sun yi kira ga nahiyar ta ƙara ƙarfafa sojinta saboda ta rage dogaro da Amurka kan matsalar tsaro. Tsohon Firaministan Iraki ya yi watsi da barazanar Trump na ɗaukar matsatsauran mataki idan ya sake tsayawa takara. Hukumomi a Najeriya kuwa sun sanar da karɓar 'yan ƙasar da ke gudun hijira a jamhuriyar Nijar.
Gaba ɗaya dai su wannan mutane mutum 153 ne, maza manya 46, mata manya 37, maza yara 38, yara mata 32. To mataki na gaba ai shine bayan an karɓe su, ita wannan hukuma tana taimakawa yana har jari a jarurka ake basu.
Masana kuwa sha'anin tsaro a jamhuriyar Nijar na martani kan bayanan wata jarida na cewa har yanzu ana musayar bayanai tsakanin sojin Amurka da ƙawancen AES.
Babu wani mamaki ko kaɗan bisa abin da ya shahi babban yaƙi na duniya da ake yi bisa ga ta'addanci na ƙasa da ƙasa. Kowane ƙasashe suna iya haɗuwa masayar bayanai da sauransu, musamman ƙasa kamar Amurka.
Za mu je wato jihar Jigawa, inda babbar kotun jihar ta bada umarnin a biya wani mutum diyyar naira miliyan 10. Za mu ji abin da ya janyo har za a biya wannan diya, amma yanzu ga Aisha Aliyu Ja'far da labaran duniya.
Ƙarin shugabanni biyu a Turai sun yi kira ga nahiyar ta ƙarfafa ƙarfin sojinta saboda ta rage dogaro da Amurka kan tsaro. Firaministan Denmark Mette Frederiksen ta ce burin da aka sanya na ƙara kuɗaɗen da ake kashewa a fannin tsaro nan da 2035 na tafiyar hawainiya, inda ta ce a daidai wannan lokacin ne ake buƙatar inganta fannin tsaron. Ita ma babbar jami'ar diflomasiyya na ƙungiyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta shaidawa taron da aka yi na tsaro a Brussels cewa alakarsu da Amurka ta raunana sosai.
No great power in history has ever outsourced its survival.
Ta ce babu wata ƙasa da za ta dogara da ƙasashen waje kuma ta ci gaba da wanzuwa. Shugaba Trump ya ce lokaci na ƙurewa gwamnatin Iran na hawa teburin tattaunawa. A cewar sa, idan gwamnatin ta gaza yin hakan, ya gargaɗin cewa hari na gaba da zai kai mata zai fi wanda aka kai cibiyoyin nukiliyar ta a watan Yunin bara muni. Mr. Trump ya ce wasu manyan jiragen ruwan yaƙi na tunkarar Iran ɗin, inda ya ce a shirye suke su kammala aikinsu cikin gaggawa kamar yadda dakarun Amurka suka kai hari Venezuela. Tun da farko dai ministan harkokin wajen Iran ya ce bai wata tattaunawa da Amurka ba a kwanakin baya-bayan nan, kuma bai buƙaci a tattaunawa ba. Sai dai Abbas Araghchi ya ce masu shiga tsakani da dama waɗanda bai bayyana sunayensu ba na neman shawarwari da kuma ganawa a Tehran. Tsohon Firaministan Iraki Nuri al-Maliki ya yi watsi da abin da ya kira katsalandan bayan shugaba Trump ya yi barazanar janye goyon bayan da Amurka ke baiwa ƙasar idan shugaban Shi'an ya koma kan mulki. Wata gamayyar jam'iyyun siyasa da 'yan Shi'a ke jagoranta sun zaɓi Mr. Maliki, wanda ke da alaƙa da Iran, a matsayin wanda suke so ya zama firaminista. A ƙoƙarin sake tsoma baki a siyasar wata ƙasa, Mr. Trump ya ce sake zaɓen Mr. Maliki zaɓen tumun dare ne. Mr. Maliki ne dai firaminista na farko na Iraki bayan kifar da gwamnatin Saddam Hussein. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya ce sannu a hankali ƙasar za ta farfaɗo daga tashin hankalin da ta fuskanta. Herzog ya na magana ne a wurin jana'izar mutumin da ya rage cikin waɗanda suka mutu da Hamas kai garkuwa da su bayan an dawo da gawarsa daga Gaza. Ya kuma ƙara da baiwa iyalan Ran Gvili haƙuri kan babban rashin da suka yi da abin da ya kira mummunan tashin hankalin da suka fuskanta na jiran dawo da gawarsa zuwa gida. A jawabin da ya yi, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi barazanar maƙiyan Isra'ila za su ɗanɗana kudarsu. Gvili dai ɗan sanda ne da ya rasa ran shi lokacin ba ta kashi da mayaƙan Hamas lokacin da suka kaddamar da farmaki a Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban 2023.
An tabbatar da Dame Sarah Mullally a matsayin shugabar Cocin Ingila ta 106 a wani taron addu'a da aka yi a majami'ar St. Paul da ke birnin London. Ita ce mace ta farko da aka baiwa jagorar Cocin Ingila. Ita ce kuma za ta jagoranci mabiya ɗariƙar Anglican a faɗin duniya, wanda ke da mabiya fiye da miliyan 80.
I, Sarah Elizabeth Mullally, elected Archbishop of Canterbury.
Sarah Mullally kenan yana take shan rantsuwar kama aiki, inda ta alkawarin kasancewa mai riƙon amana da kuma biyayya ga mai martaba sarkin Ingila Charles na uku. Sai da naɗin nata ya janyo cece-kuce, musamman a wasu ƙasashen Afirka inda mabiya ɗariƙar Anglican na yankin ba su amince da mata a matsayin limamai ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Ja'afar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Trump na Amurka ya ce lokaci na ƙurewa gwamnatin Iran na hawa teburin tattaunawa. Ya ce idan suka gagara hakan, to su kuka da irin matakin da zai ɗauka na kai harin da ya fi wanda ya kai a watan Yunin bara muni. Tun da fari dai ministan harkokin wajen Iran ya ce babu wata magana da suka yi da Amurka 'yan kwanakin nan, sannan babu wata buƙatar tattaunawar da aka shigar. Ga fasarar rahoton wakilinmu na Gabas ta Tsakiya, Sebastian Usher.
A gargaɗinsa na baya-bayan nan ga shugabannin Iran, Shugaba Trump ya yi misali da matakin baya-bayan nan da ya ɗauka kan Venezuela, inda aka kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro. A shafinsa na Truth Social, Mr. Trump ya ce wasu manyan jiragen ruwa masu ɗauke da kayan yaƙi sun doshi ƙasar Iran, kuma a shirye suke su kai farmaki cikin sauri kamar yadda suka yi a ƙasar Venezuela. Fiye da makonni 2 kenan tun bayan da Iran ta yi amfani da ƙarfi domin magance matsalar masu zanga-zanga, inda dubbai sun rasa rayukansu. Tun farko ministan harkokin wajen Iran ya yi watsi da duk wata tattaunawar sulhu da Amurka idan ta yi mata barazana.
To kai da Aisha, wato Amina Salu Ɗantata da fassarar rahoton Sebastian Usher. To masana na ci gaba da tsokaci kan yarjejeniyoyin da Najeriya ta kulla da Turkiya a ziyarar aiki da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kai ƙasar. Ƙarƙashin yarjejeniyoyin da Turkiyyar za ta taimaka wa Najeriya a yaƙin da take da masu tayar da ƙayar baya da kuma ƙara yawan cinikayya da ƙasar da ya kai dala biliyan 5. Ga Raliya Zubairu da ƙarin bayani.
A bayyane take cewa yarjejeniyoyin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kulla da takwaransa na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke ƙoƙarin haɓaka tattalin arziki tare da inganta tsaro. Turkiyya dai ta yi alkawarin tallafawa Najeriya a yaƙin da take da ta'addanci. A nasa ɓangaren, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce Najeriya za ta ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a Afirka, kuma a cewar sa kwarewar da Turkiyya take da ita da kuma aniyar da ta nuna na taimakawa ƙasar ta fannin tsaro sun ƙarfafa ƙudurin ƙasar na kawar da matsalar masu tada zaune tsaye a yankin Sahel. Masana tsaro a Najeriya dai na kallon yarjejeniyar a matsayin mai muhimmanci, kuma a ce wasu za ta taimaka matuƙa a yaƙin da take yi da ƙungiyoyi masu riƙe da makamai, kamar yadda Dr. Kabiru Adamu mai sharhi kan tsaro ya bayyana.
Farko dai zan fara da jaddada cewa ita ƙasar Turkiya, bisa ga mizani wadda ake amfani da shi wurin auna ƙasashe dangane da girman sojojinsu da kuma ƙarfin tsaro da suke da shi, akwai wannan cibiya ta ƙasa da ƙasa wadda take aunawa, wadda kuma take fitar da wani jadawali da ake ce ma Global Firepower Index. A nan ne za ka gane yadda girman soja ta ƙasa take da sojoji da kuma sauran ababe na tsaro na ƙasa ke da shi. Cikin ƙasashe 145, ita ƙasar Turkiya ita ce ta tara dangane da girman ƙarfin sojojinta a duniya kenan. Sannan idan kika zo wannan haɗaka ta NATO wadda take ƙoƙarin kare ƙasashen yamma, ita ƙasar Turkiya ita ce kusan take da girman dakarun sojoji da kuma ƙarfin soja baya ga ƙasar Amerika a cikin wannan haɗaka. To kin ga kenan aka zo aka ce ta Najeriya ta je ta yi yarjejeniya da ita na tsaro, gaskiya abu ne mai muhimmanci.
Masanin ya kuma yi ƙarin haske akan abubuwan da yarjejeniyar ta kunsa da kuma yadda Najeriya za ta amfana.
Na farko akwai alkawarin cewa za a fara horo na jami'an tsaronmu kenan, har dai su sojoji.
Sai kuma musayan bayanai na sirri, sai ƙarfafa da kuma inganta wannan yaƙi da ake da ta'addanci ta musayan bayanai na yadda za a bi da kuma irin makamai da ya kamata misali a yi amfani da su. Sai kuma ƙoƙarin haɓaka ma Najeriya dama da take da shi na ƙirƙirar nata makamai. Sai kuma ƙarshe kenan na biyar, wato dama da ita Najeriya take da shi na ƙoƙarin amfana da ƙarfin makamai da sojoji wadda ita ƙasar Turkiya take da shi. Yanzu haka muna da irin wayannan jirage marasa matuƙa guda biyu wanda muka sayo daga Turkiya, wato iri biyu kenan, ba guda biyu ba, wanda muka sayo da Turkiya. Akwai wanda ake ce ma Bayraktar TB2 da kuma T129 attack helicopters.
Ƙasashen biyu sun kula yarjejeniyoyi da dama da suka shafi tsaro da ilimi da harkokin yada labarai da ci gaban zamantakewa da kuma cinikayya, inda Turkiyya ta yi alƙawarin ƙara yawan cinikayya tsakaninta da Najeriya zuwa dala biliyan 5. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda hukumomin ƙasar suka sanar da karɓar 'yan gudun hijira 153 daga jamhuriyar Nijar a wani yunƙuri na tabbatar da dawowarsu cikin aminci da daraja. Ofishin hukumar bada agajin gaggawa ta NEMA a Kano ne ya karɓi 'yan gudun hijirar tare da haɗin gwiwar hukumar 'yan gudun hijira ta ƙasa wato NRC da kuma hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano SEMA da rundunar tsaro ta Civil Defense. Kowane hali waɗannan mutane suke ciki? Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
'Yan gudun hijirar sun isa jihar Kano ne daga jamhuriyar Nijar. Hukumomi da dama, ciki har da NEMA da SEMA da jami'an hukumar farin kaya ta DSS da hukumar kula da shige da fice ta Immigration ne suke aikin karɓar mutanen maza da mata da kuma ƙananan yara waɗanda bayanai ke cewa sun bar Najeriya ne zuwa ƙasashen Afirka daban-daban don neman rayuwa mai kyau, amma kuma suke bigewa da shiga wani mummunan yanayi. Malam Nura Abdullahi jami'i ne da ke lura da ofishin hukumar bayar da agajin gaggawa NEMA ta Najeriya, ofishin jihar Kano da Jigawa.
Ita wannan hukuma ta kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, su a can suna da inda matattararsu wanda kira kam a ƙasar Nijar. So da duk wanda aka samu aka kawo, misali wanda sun tafi Libya, wasu sun tafi ina ne, to na ƙasa da ƙasa duk a nan Nijar suke da kawo suke haɗa su. To da aka tsara kuma da gwamnatin tarayya ta kowace ƙasashen Afirka, to daga nan shikenan na ƙasa ka za su ɗauke su su kai su. Na abin da mu kuma na sanar da hukumomin mu, saboda sai an yi profiling, an tabbatar da su waye da sauransu, to sai a ɗauko su, mu kuma sai a kawo su, mu kuma sai mu tare su, zai mu karɓe su a nan.
Su waɗannan mutane da kuka karɓa daga Nijar ɗin haka mutum nawa ne?
Gaba ɗaya dai su wannan mutane mutum 153 ne, maza manya 46, mata manya 37, maza yara 38, yara mata 32.
Ya za ka bayyana yanayin da kuka karɓe su?
Eh to ai kamar yadda ka sani akwai kulawa, ta wannan hukuma tana kula da su a can, in ta kula da su na wannan lokaci, sannan kuma a kasu nan ma a karɓe cikin kulawa da girmamawa.
Bayan kammala yi musu rijista da hukumar shige da fice ta Najeriya, an kai mutanen makarantar koyon sana'o'i. Ko menene mataki na gaba?
To mataki na gaba ai abin da yake akwai shine bayan an karɓe su, ita wannan hukuma tana taimakawa, ana har jari a jarurka ake ba su cewar ba a buƙata, kuma a musu yan lakcoci da bayanai, amma har da lokaci ya danganta da lokacin wasu, har sai an musu ɗan training na entrepreneurship ga abin da ya kamata su yi, sannan a ba su kuɗaɗen mota koma garuruwan su, sannan kuma a ba su wani jari wanda idan sun koma duk wani ƙarƙashin kulawa da taimakawa da ita hukumar kula da yanci rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma gwamnatin tarayya. Ai ba wai wani abu ne da an zo a cikin suna yan gari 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 ne za ka samu Kano ne, Jigawa ne, ina ne. Saboda haka ana karɓar su dama tattara za a je a kai su matsugunni na wannan lokaci haka, ba da ɓata lokaci ba na tattauna a yi musu wannan kuma a babba su dukkan irin wani abubuwa.
Shugaban hukumar ta NEMA ofishin jihar Kano ya ƙara da cewa wannan aiki na mayar da 'yan Najeriya gida daga ƙasashen ƙetare sun fara shi ne tun bara. Amma wannan shine karan farko a wannan shekara ta 2026, inda ya ce za su ci gaba da tattaro su tare da horar da su a nan Najeriya. Bayanai na cewa 'yan Najeriya da dama na shiga halin kunci da halin rashin sanin tabbas a ƙasashe da dama, abinda ya sa hukumomin Najeriya ke gargaɗin 'yan ƙasar da su guji tafiye-tafiyen da ba su da takamaimai aikin da za su yi kafin su tafi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To.
Bari mu je makwabciyar Najeriya, wato Jamhuriyar Nijar, inda wata jarida mai zaman kanta ta rawaito har yanzu ana musayar bayanai tsakanin sojin Amurka da na ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, duk wadda dakatar da yarjejeniyoyin tsaro tsakanin ƙasashen a hukumance bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasashen uku. Jaridar ta ambato Laftanar Janar John Brennan na rundunar sojojin Amurka a Afirka yana cewa Washington ta yi musayar bayanai masu mahimmanci tare da sojojin ƙawancen ƙasashen Sahel. Ga rahoton Chima'ila Isufu.
Jaridar ta L'Enquêteur ta bayyana cewa kalaman baya-bayan nan da janar kin na Amurka ya yi ya tabbatar da cewa ana ci gaba da tuntuɓar juna da sojojin ƙasashen uku, musamman kan yadda ya shafi daƙile ƙungiyar IS da kuma rassanta na cikin gida. Janar John Brennan ya yi nuni da cewa Amurka har yanzu tana haɗa kai da gwamnatocin da sojoji suka kafa a Burkina Faso, Mali da kuma Niger, duk da dakatar da haɗin gwiwar da suka yi na tsaro bayan juyin mulkin da aka yi tsakanin shekarar 2020 zuwa 2023. To kowace fassara masana tsaro ke ma wannan sabuwar hulɗar da ake ci gaba da yi da Amurka? Abdurrahman Alkasim masanin tsaro ne a yankin Sahel ya amsa mana yana cewa.
Babu wani mamaki ko kaɗan bisa abin da ya shahi babban yaƙi na duniya da ake yi bisa ga ta'addanci na ƙasa da ƙasa. Kowane ƙasashe suna iya haɗuwa masayar bayanai da sauransu, musamman ƙasa kamar Amurka wadda take da irin kayan yaƙi kuma take da wani sanayya bisa yankin. Kuma ko daga baya-bayan nan ma 'yan watanni da suka ce ai an fahimci ma cewa kamar misali ƙasar Mali da ƙasar Faranshi sun ci gaba da alaƙoƙinsu na abin da ya shahi na tsaro da wasu bayanai irin haka nan. To wasu abubuwa ne wanda ana samu, kuma komin irin yadda gaba ta yi gaba ana barin wasu 'yan ƙohohi.
Jaridar ta L'Enquêteur ta kuma ambato Janar Brennan na cewa wannan mataki wani ɓangare ne na dabarun da ake zaton mafi ƙarfi na farautar 'yan ƙungiyar IS a faɗin nahiyar Afirka. Sai dai kuma in ji shi, Amurka ba ta neman maye gurbin sansanoninta a Niger bayan korar da dakarun sojin ƙasar suka yi mata. Ba su kuma neman samar da sansanin jirage marasa matuƙa a ko'ina, ba su neman kafa sansanoni na dogon lokaci a ƙasashen yammacin Afirka. Abdulkarim Anise, ɗan jarida masani kan sha'anin tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ya bayyana ra'ayinsa kan wannan batu yana cewa.
Su suke so su yi da mu, ba mu muke so mu yi da su ba. Su suke buƙatar mu, ba mu muke buƙatar su ba. Da suka zauna nan mine ne muka karu da su? Yana da fa'ida ne? Bai da wata fa'ida. A ce ƙasa kamar Amurka mai abin ga ta zo ƙasar Nijar, amma sai kaga ba wani abu ba ne muka karu da shi, har ka tsaro ma banda taɓa ɓarya da ta yi mai ta yi. Su suke buƙatar mu, ba mu muke buƙatar su ba. Kenan duk wani abun su a yanzu Nijar fa ba kamar da ba ne, ta sa ido ga komi kuma ta ƙarfafa tsaronta.
Sai dai a cewar Lauli Tsara, wani ɗan gwagwarmaya a ƙasar, akwai buƙatar a sake zama na gaskiya kan wannan batu.
In ƙasashen suka buƙata sun yarda su tafi tare, ya kamata a yi zama na gaskiya cewa kai mu ga halin da muke ciki, ga abun da muke da buƙata, kayan aiki muke buƙata, muna buƙatar horo ga sojojinmu. Kenan in an kai wannan bai kai sai an ci a yi aiki da wancan ba ko da wani. Maganar taimako, in taimako ne za a yi, kayan aiki ne za a baka ka yaƙi 'yan ta'adda, a baki sosai goyon baya bisa abun da ya shahi cewa kana so ka kawo kariya ga ƙasarka.
Sai dai kuma in ji jaridar ta L'Enquêteur, dabarun Amurka a yanzu su ne na neman bunƙasa ƙarfin abokan hulɗar cikin gida ta hanyar musanyar bayanan sirri da samar da kayan aiki. Daga Somalia zuwa Najeriya da Sahel, tsarin yana da nufin wargaza hanyoyin sadarwa ta 'yan ƙungiyoyin da ke da'awar jihadi ta hanyar tallafawa sojojin cikin gida waɗanda ake da ikon tabbatar da tsaro na dogon lokaci a yankunansu.
A gaida Chima'ila Isufu.